Ƙoda na ɗaya daga cikin sassa ko gaɓa da kowane mutum yake da ita a cikin jikinsa, kuma kowane mutum yana buƙatar ƙoda domin ya rayu. Duba da cewa ƙoda na ɗaya daga cikin babbar gaɓar da ke da matuƙar alfanu ga rayuwar mutum. Mene ne amfanin ƙoda a cikin jiki? Ayyukan da ƙoda ke yi a jikin kowane ɗan adam sun haɗa da: na ɗaya, ƙoda tana cire abubuwa marasa amfani daga jiki. Na biyu, kazalika ƙoda tana daidaita ruwan jiki. Na uku, baya da haka ƙoda tana daidaita kimiyyar al'auran sassan jiki. Na huɗu, haka kuma ƙoda tana daidaita yanayin jini. Ƙoda tana kauda duk wata guba da dattin da ke cikin jini, tana cire abubuwa marasa amfani daga jiki ta hanyar fitsari, zufa da dai sauransu. Yawancin mutane na da ƙoda biyu, yayin da waɗansu ke da ƙoda ɗaya, kuma suna rayuwarsu daidai, duk da cewar waɗansu mutane ana haihuwarsu da ƙoda ɗaya, waɗansu kuma ana cire guda ɗaya saboda haɗari ko wata cuta ko kuma wani dalili na daban. Su kuwa alamomin ciwon ƙoda sun haɗa da sauyawar launin fitsari tare da yinsa da yawa ko fitsari mai kumfa. Na biyu, amai. Na uku, ciwon kai. Na huɗu, rashin sha'awar abinci. Na biyar, kumburin ƙafa da fatar idanu. Na shida, gajiya ga dukkan jiki. Na bakwai, ƙaiƙayin tafin ƙafa. Duk da cewa waɗannan ka iya zama alamomin wasu cutuka na daban, amman dai gwaji ne kawai zai iya tabbatar da haka. Abincin masu ciwon ƙoda: yana da kyau masu fama da ciwon ƙoda su lura da irin abincin da za su ci domin samun sauƙin wannan cuta. Abincin sun haɗa da: na ɗaya, kifi. Na biyu, ‘ya'yan itatuwa kamar ayaba, abarba da dai sauransu. Na uku, dangin ganye irin su alayyahu, kabeji, zogale, salad da dai sauransu. Na huɗu, sai kuma dangin hatsi kamar gero, alkama, maiwa, dawa da sauransu. Ana buƙatar mutum ya ƙaurace wa shaye-shayen taba sigari, giya da duk wani nau'in kayan maye.